Tambari TV, tasha Tambari domin nishaɗi, tasha domin nishaɗi.
Bare titles na duniya na yanzu, wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙura da rabon lahira. Wallahi al'azim, akwai amintacciyar magana, wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle, sai ya ci zaɓe. Ya saba ɗan albashinsa yana karɓa a jami'a 100,000 da yanka zuwa 200,000 da yan kai, tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert, kuɗi ya shiga account ɗinsa. Miliyan nawa? Ya ga wajen miliyan 15. Ya ce, "Kai, wannan kuɗin kuskure ne," don shi bai taɓa tunanin ma zai mallaki miliyan 5 ba a duniya, balle miliyan 15. Ana zaune ba daɗe ba sai ya ga wani alert, miliyan 40 ya shiga. Sai buga abokinsa ya ce, "Ni fa kuɗi na ta shiga account ɗina, kuma fa ba a fara aiki ba." Ya ce, "Na waye ne?" Ya ce, "Naka ne." Ya ce, "Namu duka gaba ɗaya ko na ni kaɗai?" Ya ce, "Ni kaɗai, ni kaɗai." Ya ce, "Eh." Ya ce shi bai gamsu ba, sai ki taɓa kuɗin. Bayan sati sai ga 70 miliyan ya shiga account ɗin. Ya sake buga, ya ce, "Wani kuɗin fa ya shiga." Ya ce masa, "Ha, naka ne?" Ya ce, "Ni kaɗai ko dukanmu?" Ya ce, "Ni kaɗai." Sai ce abokinsa, "Don Allah, da wannan kuɗin talaka da muke ɗiba, kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa?" Sai abokin ya yi dariya, ya ce, "Kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu? Daman kai kana niyan ganin annabi?" Wallahi ya ce haka ya gaya masa, ya ce, "Kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan?" Ya ce haka ko? Ya ce, "A wallahi in dai annabi kake son gani, wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. In dai annabi kake son gani," ce, "wallahi ka hakura da nan." Ya ce wallahi aminin sai ya gaya mar da ya shekara 4 a wurin, yanzu suka ci gaba da yi. Ya ce, "In dai daman akwai ganin annabi a ajandan ka a kiyama," ya ce, "wallahi gaskiya nake gaya maka, nan ba naka ba ne." Ya ce, "Ku kun haƙura ke ne?" Ya ce, "Ni dai ban gaya maka ba, in dai kana da ajandan ganin annabi a kiyama, to wallahi ka haƙura, ni dai ban ce ma komai ba, shi kuma ka sauƙi." Wannan fa shine shi self examination da yawa kansa. Shi ya riga ya cire ganin annabi a cikin ajandarsa. Kuma ya ce duk mai son ganin annabi ya bar wurin nan, in dai a nan ne. Ya ce wallahi wallahi in dai kana son ganin annabi, ka hakura, shi maka alkhairi. Ya ce ba wai magana ce ta wasa ba. Duk wanda ya buga cikin aminan sai su ce kuɗin ya maka yawa, sai ya ce, sai su yi dariya, su ce kai ba kauye ne. Ya ce to waɗannan talaka suna kwana da yunwa, suna kwana babu abinci, asibiti ba magani, mu zo muna ɗiban wannan kuɗin kuma mu ce Allah zai yarda da mu, kuma mu ce talaka muke wakilta. Ya ce wallahi ba su muke wakilta ba, yaudarar su muke yi. Amma Umar bin Al-Khattab, shi amirul mu'minin, yake gaya kansa, ko kai takawa ko Allah ya maka azaba, la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka azaban shadida. Ko kai takawa ko ka je lahira Allah ya maka azaba. Don haka ƴan uwa, ana kiran mu a kalle mu a ce maka akar makalla, a'a ya shek wane, a'a ya kai liman wane, a'a ya kai ladan wane, ko kuma ustazu wane, ko wallahi alazim ko wannan bai da amfani in ba mu shiga aljanna ba. Idan mutane suka ce maka akar makalla, ka ce Allah ya karɓi addu'ar ku. Ya shek, ka ce to Allah ya dada mu. Kawai ya zama ba wai wannan titles da ake baka kai ka ɗauka Allah ya dada kai ba. Ibn al-Jauzi rahmatullahi alai yayi wa'azi, mutane 200,000 suka musulunta a hannunsa, mutum 100,000 suka tuba. Shi kadai ya zauna yana cewa, "Kaifa bika ya ibn al-Jauzi in naja haula'i wa halakt, kaifa bika ya ibn al-Jauzi in naja haula'i wa halakt." Yace me zai faru gane ka kai Ibn al-Jauzi idan jama'an nan da kai wa wa'azi suka tsira, kai ka halaka gaba ga Allah gobe kiyama? Sai fashe da kuka. Yayi za a yi jama'a sun musulunta a hannunka, me zai kasance gare ka gobe kiyama idan al'umman nan suka tsira, kai kuma ka halaka? Hatta wa'azin da muke muku jama'a bai fa tabbata cewa Allah ya karɓa ba. Dole mu yi wa kanmu hisabi, yaya za mu yi wa'azin da muke Allah ya karɓa? Karantarwa da muke, za mu yi Allah ya karɓa? Limanci da muke, za mu yi Allah ya karɓa? Ladanci da muke, ya za mu yi Allah ya karɓa? Tafsirin Qur'ani, ya za mu yi Allah ya karɓa? Karanta Qur'ani da muke, ya za mu yi Allah ya karɓa? Don yin aikin daban, karɓan aikin daban. Yin aikin ya fi sauƙi akan cika sharuɗan karɓan aikin. Don jama'ar da Allah ke karɓan aikin su ne yan kaɗan. Wannan yasa har annabawan Allah idan suka yi aiki sai sun roƙa miƙa kokon bara. Idan suka yi ibada sai su ce, "Ya Allah, karɓi aikin ba don halin mu ba." Duba Ibrahim alaihi salam, shi da ɗansa Ismail suna gina ɗakin Ka'aba, shine abul anbiya. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Ismail, mai suka ce? "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Ya Allah, ka karɓa daga gare mu. Idan annabi irin Ibrahim da Ismail za su riƙa roƙon Allah ya karɓi aikin su, yaushe muka taɓa addu'a Allah ya karɓi aikin mu? Ba fa dukkan aikin da aka yi Allah yake karɓa ba. Akwai aikin da idan aka yi shi a wurin ake barin sa. To mun yi aikin, ba mu da garantin an karɓa.
Ba mu da garantin cewa Allah ya da mu, amma annabawa da sahabbai da suke da first class certificate na aljanna ba su gamsar da kansu su zauna haka ba, suna addu'a Allah ya karɓa. Bare ni da kai da har yau ko a BBC ba a ce an gafarta mana ba, kuma ko an faɗa mun san ƙarya ne, kuma ko a yanzu babu wanda ya sai baka aljanna. Kai kana da yaƙinin haka. A baya ana ba da aljanna, amma yanzu mutane addinin su ya waye, kowa ya san ba a bayarwa. Don wanda zai an taɓa kyauta da abin wani? Aljannan nan fata Allah ne. Ko a yanzu na zo na tsaya da mota nan, na je zan shiga, sai wani ya zo ce, "Motar za ka shiga?" Ce sai ce an bashi fa kyautar motar. Shi wanda ya ba da kyautar motar ta kawo ni ya nemi zaman lafiya? To aljanna ta Allah, wani a duniya baka ita? Ai idan mutum ya ce ya baka aljanna, ya saya ma recharge card ɗinka na MTN ko na 200, ko ku fita ya sama ma faro wata a nan ko soɓaro da na ₦5, wallahi ya fi zaman lafiya. Don wannan shi yake da yaƙini. Idan ya ce ya baka aljanna ya hana ka aiki, ya sa ka yi sake reshe, ba ganye ba, kama iska dai. Ai in ka kama ganye ka riƙe wani abu, ka sake reshe ka kama iska ne. Ai wanda ya kama ganye ya samu abin da ya riƙe, to kai ba abin da ka riƙe. Ashe mu ya dace mu yi kanmu hisabi, mu ya dace mu zargi kanmu, mu ya dace mu yi wa 'ya'yanmu wasiya da bin Allah. Duba Ibrahim alayhi salam, 'ya'yansa yake wasiya zai bar duniya, annabi ne fa, 'ya'yan annabawa ne, jikokin annabawa, amma wasiya yake musu. Am kuntum shuhada'a id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Malik bin Dinar alaihi rahmatullah yana cewa rahimallahu abdan ataba nafsahu wa qala alasti sahibata kaza. Yace Allah yayi rahama ga duk bawan Allah da yake yi wa kansa hisabi, yake zargin kansa, yake aibata kansa, ya ce wai ke ran nan ba ke ne rana kaza kika yi gulma ba? Wai ke ran nan ba ke ne rana kaza kika kalli sabon Allah a TV ba? Wai ke ran nan ba ke ne rana kaza kuskure ya faru ana taɗi kika zagi wani ba? Yace duk mutumin da ke wannan, Allah ya masa rahama, ya kama hanyar tsira. Saboda yi wa kai hisabi, mu zargi kanmu fa, wannan shine addini. Amma duk ranar da shaidan ya sa muka gamsu da mu mu ne, alhali mu ba kowa ba ne, to shaidan ya yaudare mu. Don akwai jama'ar da shaidan idan ya yi ƙoƙarin halakar da su ya gagare shi, sai ya zo ya gamsar da su, su ɗin nan bayan Allah ne na kware, Allah ya yarda da su, sai ya ƙoƙarin raba su da Allah, su gamsar da kansu su salihan bayi ne. Kamar yadda shaidan ya zo wa magabata da dama, hatta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, shaidan ya masa wannan. Yana kwance shaidan ya zo ya gaya masa, ya kai Ahmad bin Hanbal, kai ka gode wa Allah, lalle kai a wurin Allah mai daraja ne, don lokaci kaza na yi ƙoƙarin batar da kai na gagara, lokaci kaza na yi ƙoƙarin batar da kai na gagara, lokaci kaza na yi ƙoƙarin batar da kai na gagara. Don haka ka gode wa Allah, kai kan ka gama nasara a duniya, lahira kawai taku ne. Ahmad bin Hanbal a lokacin zai bar duniya, yayin suka je na cewa la la la, suna ba shi kalmar shahada la ilaha illa, na cewa la. Ashe a lokacin ba su yake ji ba, shi da shedan yake fada. Shedan na so tunda ya yi ƙoƙarin batar da shi ya gagara, sai ya zo ya gamsar da shi wai yadda shi mutumin ƙwarai ne, ya je gaba ga Allah akan shi na ƙwarai ne, yana ga aikinsa zai kai shi aljanna. Bayan Annabi tsira da aminci sabbata gare shi da kansa, hadisin Bukhari, ya ce saddidu wa qaribu wa alamu annakum lan yanju ahadun minkum bi amalihi. Qalu walau anta ya rasulullah? Qala walau ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlihi. Idan an ce ku daidaita, ku daidaita. In an ce ku yi, ku yi. In an ce ku bari, ku bari. Ku sani ba mai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai suka ce ko kai? Yace ko ni, sai rahamar Allah ta kai ni. To idan Ahmad bin Hanbal ya amince shi na ƙwarai ne, aikinsa zai kai shi aljanna, ya saba, bai kai darajar Annabi ba. Kuma Annabi da kansa ga abin da ya gaya wa kansa. Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayh yana cewa al-mu'min qawwamun ala nafsihi yuhasibuha lillahi azza wa jal, fa innama shaqqa al-hisab, fa innama khaffa al-hisabu ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya, wa innama shaqqa al-hisabu ala qaumin akhadhu hadha al-amra min ghairi muhasabatin. Yace al-mu'min, shi mumini, qawwamun ala nafsihi, yana tsayawa tsayuwar daka wajen tarbiyyar kansa, yana tsayawa tsayuwar daka wajen kula da me? Kula da kansa. Wallahi azim, muhimmancin ranka da ruhinka yafi muhimmancin akawun ɗinka. Mutane da akawun ɗinsa zai je shi yana sa ATM ka yana ɓoye password ɗinsa kada wani ya gani.